Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan littafin na A Jini Ɗaya, kashi na 6. Masu sauraro, in ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda Mary take dariya tare da gyara zama tana cewa, "Af, kana wasa kenan. Za ka yi nadama mara amfani a rayuwarka Mirsad." Hajjo, ni dai bari na gama in zo in baki labarin yadda muka yi. Hajjo ta ce, ba sai kin gama ba yarinya, ba ni labarin kin ji, kina ci kina bani. Ta ce, to ai ina gaya miki, jiya nan zuwa muka yi ni da Malam Bala muka same shi har inda yake. Na ja na watsa masa mari a gaban abokansa na baro shi, kuma na san idan na zo nan to idan ya dawo abin ba zai yi kyau ba, shi yasa na gudu wajen Umma. Kuma da na je ma sai na dawo, kin san tun lokacin da na dawo? Girgiza kai Hajjo ta yi alamar bata sani ba. Ta ce, ai na riga shi dawowa, amma sai na ki fitowa daga mota, na zauna a ciki, dama mun siyo abin taune-taune a hanya. Mun siyo har da gyaɗa mara ɓawo da rake da na gani a hanya na siyo abuna. Ina zaune a mota ina ci, Malam Bala yana kula da ni. Kowaye ya zo kusa zai ji min da lamarinsa, don haka kowa ya zo gaishe ki ya tafi, ba su san ina motan ba. Har shi ma ya dawo ina kallon ku kuna nema na, amma na yi lakur abuna, daga ƙarshe ma na fito ina shanawa ta da Malam Bala. Da Malam Bala ya ji motsin mutum sai ya faɗa min, sai in gudu cikin mota in ɓuya har dare ya yi ba ku san inda nake ba. Sai da na tabbatar kun haƙura da nema na, ya daidaici an kusa kulle ƙofofi, sai na yi wuf na shige na wuce ɗakina abuna, na kwana a kan gadona. To ya kika ji wasan nawa Hajjo? Hajjo ta yi dariya ta ce, komai ya yi, ni dai tun da kin rufa min asiri ba a wani wajen kika kwana ba, ai komai ya yi lafiya a wajena. Kaɗan daga tarihinsu. Abdulkarim jigon talaka tare da matarsa Hajiya Hauwa'u. Sun yi aure tun saurayi da budurwa, bayan wani lokaci suka haifi ɗansu na fari Abubakar. Daga baya ya samu ƙanne kamar haka: Salisu, Usman, Abdulrashid, Muhammadu, Kabiru, Aminu, Auwalu, Aliyu, sai mace Aisha, sai Salamatu. Sai aka kuma samun namiji Umar, sai aka kuma samun na mace Halima, sai Fadimatu ita ce autarsu. Sun taso cikin kulawa har suka girma su ma suka tara zuri'a. Sai dai an samu bambance-bambance na ra'ayi da rashin fahimtar juna. Haka ya sa wani baya jituwa da wani. Abun har ya wuce kansu ya shafi zuri'ansu. Shi ya sa kowa ya kama harkokinsa, wasu ba sa mutunta wasu, wasu ba sa ganin darajar wasu. Haka wasu sun fi kusanci da wasu. Kamar ba a jini ɗaya ba. Kuma hakan ya samo asali ne daga tushe ɓangaren mahaifiyansu wato Hajjo. Abubakar shi ne mahaifin Mirsad. Sa'id shi ne ɗan fari a gurinsa, wanda suka samu tare da matarsa ta farko bayan ta rasu. Bayan ta rasu sai ya auri mahaifiyar Mirsad. Ita kuma Allah ya yi iyaka shi kaɗai ne rabonta, daga shi bata ƙara haihuwa ba. Tun bata yaye shi ba ta fita har ta yi wani auren, shi kuma ya auri maman su Sagir, Ummi kenan. Daga baya ya ƙara da maman su Nabil, Ummin Nabil kenan. Lokacin da suka rabu ya so ya karɓi Mirsad, amma sai hakan ya zama rigima har ta kai shi kotu. Mai shari'a kuma ya ce ya ba ta ɗanta, shi kuma ya yi zuciya ya ce ya bar mata don har abada. Haka ya sa ya taso ba tare da ya san dangin mahaifinsa ba. Ita kuwa ta yi aurenta ta bar shi a wajen kakanninsa wato Gwaggo da Inna. Baya samun wata isasshiyar kulawa sai talla ma da suke ɗora masa. Haka ya yi ta garari a gari, ya taso babu wata tarbiyya mai kyau sai kwashe-kwashe. Ya taso da bauɗaɗɗen ɗabi'u da halaye. Ga shi yana da zuciya, hakan ya ƙara taɓara lamarin. Ba san cewa yana da gata ba har sai lokacin da Halima da Auta Fadima suka sako yayansu a gaba kan cewa ya dawo musu da ɗansu ba don ya so ba, haka ya ba su izinin neman inda yake, saɓanin da da ya hana kowa nashi zuwa inda yake. Ko da suka je sai suka nuna bai san su ba.
Sai ya nuna bai san su ba, kamar ma tsoronsu yake ji ma. Inna suka nuna ba sa son ya san dangin babansa. Ba su yi fushi ba, duk da hakan suka sa ana kawo shi cikinsu. Idan aka kwashi lokaci haka zai yi ta kuka. Halima ce mai dagewa tana lallaɓa shi tare da ƙoƙarin fahimtar da shi cewa su ɗin danginsa ne. Da haka da haka har ya fara ganewa, ya saba da ita lokacin tana budurwa, daga haka shaƙuwa mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu. Ga kuma Sadiq wanda dama sa'an haihuwarsa ce. Tasu ta zo ɗaya tun suna yara, sai suka zama su uku. Haka za ta shiga cikinsu a yi ta wasa. Amma duk da wannan shaƙuwar baya iya dogon zango ba tare da ya koma wajen su Inna ba, saboda hure masa kunne da suke yi da zuga. Tun abun yana damun Halima har ya daina damunta. Idan ya fara kukan komawa sai ta maida shi har sai ya yi marmarin zuwa, har sun fitar da ran zai dawo gare su. Kara tsaye lokacin bikin Halima daga nan ya ce ba zai koma ba, gidanta zai bi ta. Ba a hana shi ba, haka aka tattara aka kai ta. Duk da ba haka kakanninsa suka so ba, amma babu yadda za su yi, saboda ya yi hankalin da ya fahimci meye daidai da ba daidai ba. Bayan wani ɗan lokaci kuma zaman nasa ya dawo gidan Hajjo. A sannu a sannu kuma ya fara shaƙuwa da mahaifinsa. Dama yana son kayansa, kawai zuciya ce tasa ya ce ya haƙura da shi. Daga baya kuma sai ya zamana shi ne ma babban ɗansa. Komai da babba zai yi shi ake ɗaurawa. Duk lamarin mahaifin nasu, saboda shi Sa'id tunda mahaifiyarsa ta rasu yake a wajen Hajjo. Abdulrashid shine mahaifin Sadiq. Matansa biyu, Umma da kuma Umman Abdul. Kowacce tana da 'ya'yanta, amma duk Sadiq ne babbansu. Muhammadu shine mahaifin Allu, Aliya da kuma Aliyu. Matarsa ɗaya wadda ake kira Maman Aliya. Yana da kafiya da taurin kai, ga zafin rai da saurin fushi da ƙullatar mutum. Auwalu shine mahaifin Hanifa. Ita ce 'yarsa ta farko, sai kuma Hanif da sauransu. Shi ma matarsa ɗaya Maimunatu. Auren zumunci ne, 'yar yayan Hajjo ce, shi ya sa ma Hajjo take son ta kuma take nuna fifiko. Shi ma wannan ya taimaka wajen kawo mata ɓaraka. Halima ita ce mahaifiyar Mary. Tun tana ƙarama take da farin jini, kowa yana son ta, tana da kyau sosai. Wasu ma sukan ce duk gidan ta fi su kyau. Hakan ya sa take da maƙiya kuma take da masoya, ga tarin 'yan hassada. Har ta girma ta auri ɗan yayan babansu. Haihuwarta ta farko ta haifi tagwaye Maryam da Faruk. Sai su Minal, Haidar, Nihal, Abubakar ana kiransa da Mubin. Kowa yana da kuɗinsa daidai nashi, sai dai wani ya fi na wani. Hakan babu mai neman wani abu a gurin wani. Kowa harkan gabansa yake yi, babu ruwan wani da wani. Mary tun tana ƙarama 'yar shekara 3 ta dawo wajen Hajjo da zama. Dalili kuwa shine tana da shegiyar fitina, ga tsokana, rashin kunya, tsiwa da rawar kai. Ga shi ta raina Mirsad. Ko daga bacci ta tashi sai ta fitine shi. In dai tana kusa babu shi babu nutsuwa. Ta sako shi gaba kenan da fitina. Idan ta tashi daga bacci ta kansa take farawa. Haka ba ta iya bacci sai ta tabbatar ta kunna shi. Duk ta gagari kowa. Wata rana da yamma, Mary ta hau sama da guntun soɓonta bayan ta sha ta yi tatul. Cikin sa'a ta leƙa ƙasa ta hango Mirsad da Sadiq suna wasa. Mirsad ya ci kwalliyansa cikin fararen kaya ƙar. Yana gefe yana tsaye yana kallon Sadiq yana buga ball. Suna hira suna dariya. Ƙarewa kansa kallo ta yi kafin ta ɗauki sauran soɓon ta saita Mirsad ta juye mai shi a ka. Yana ɗagowa ya ganta, ya dubi kayansa ya ga yadda suka canja kamanni. Ya arta da gudu zuwa cikin gidan. Sadiq ya take masa baya yana kiran sunansa amma ya ƙi dawowa. Mary kuwa ganin yadda ya taka da gudu ta san kanta ya nufo, shi ya sa ta fita daga lokon da gudu tana ƙoƙarin sauka ƙasa. Hakan ya sa ta yi katari da shi, ta juya da gudun neman ceton rai. A gigice ta nufi inda Mamma take. Mamma tana tsaye a baranda saman tana waya, ta zo da gudu ta maƙale ƙafafunta.
Tare da ƙwalla ƙara da ta sa Mamma ta saki wayarta ta toshe kunnenta da ƙarfi tare da runtse idonta. Mirsad kuwa ganin ta dangana da mahaifiyarta ya sa ya tsaya yana huci, jikinsa na rawa, ji yake kamar ya bi ta ya shaƙo ta. Mamma kuwa bayan ta buɗe ido ta yi tozali da Mirsad, ta ga irin aikin da ta yi masa, ga kuma ƙara da ta zunduma mata, hakan ya sa zuciya ta turnuƙo mata lokaci ɗaya. Hannu ta sa ta janyo ta ta zagayo da ita gabanta, ta keta mata wani mummunan marin da ya sa ta shiɗewa, sannan ta wurga wa Mirsad ita. Shi kuwa ma jiran kaɗan ya kama ta da duka kamar ba mutum ba, sai wutsul-wutsul take tana fiffigar numfashi ta da ƙyar saboda neman agaji. Saboda neman tsayawa da yake yi. Sai da ƙyar ta samu ta ƙara ƙwalla ihu, daga haka ta kakkafe ta daina motsi. Mamma kuwa ta juya musu baya ta riƙe ƙugu, ko kallon su ba ta yi. Hajjo ce ta ji ihun Mary kamar na neman ɗauki, hakan ya sa ta hawo da gudu ta same su a wannan yanayi. Da ƙyar ta samu ta janye Mirsad da yake dukanta kamar ya samu sa'arsa. Ta ɗago Mary tana girgiza kai. Tana girgiza ta daidai lokacin yaya ya hau yana tambayar lafiya. Ganin abin da ya faru ya sa bai ƙarasa tambayar ba. Hajjo tana kuka ta faɗa masa ga abin da ta tarar. A fusace ya janyo Mirsad ya fara dukansa kamar Allah ya aiko shi. Mamma kuwa ganin haka ya sa ta nemo wayar caja ta ƙara figo Mary da ake yayyafawa ruwa, ta tashi ta yi laƙur a jikin Hajjo. Ta maida numfashinta, kuka kuma ya gagare ta. Dukanta ta shiga yi ta ko'ina ba tare da tunanin halin da take ciki ba. Yaya kuwa ganin haka ya sa ya tsaya yana ƙoƙarin hana ta, amma ta ƙi hannuwa. Daidai lokacin Umar ya dawo, Sadiq ne ya fara tararsa yana kuka yana cewa, "Ka zo ka yi musu magana don Allah, za su kashe rai." Da sauri ya ƙarasa, ganin ba a hayyacin ta take ba ya sa kai tsaye ya wanka mata mari lafiyayye. Dafe kumatu ta yi a harzuƙe ta ce, "Ni ka mara?" Ya ce, "Na mare ki ɗin. Ba ki da hankali ne za ki kama yarinya da duka haka saboda tsabar rashin imani?" Rai ɓace ta ce, "Kuma sai ka mare ni? Akan yarinyar nan za ka mare ni?" Ƙara marin nata yayi ya ce, "Na ƙara marin naki, ki yi abin da za ki." Ba tare da sun ankara ba ta suri Mary ta yi wani wawan jifa da ita tun daga sama. Ji kake tim ta faɗo ƙasa. Da gudu suka sauka ƙasa, kowa da salatin da yake yi. Hankali tashe suka isa ga Mary da take yashi a gurin kamar gawa. Yaya ne ya yi ƙoƙarin ɗaukan ta da nufin kai ta asibiti, Hajjo ma ta nemo mayafinta suka tafi ba tare da sun bi ta kan Mamma ba. Shi kuwa Mirsad ganin sun yi ƙasa ya sa ya durƙusa a wajen ya fashe da kuka mai tsanani. Mamma kuwa gurinsa ta ƙaraso ta janyo shi ta rungume tana duba inda yaya ya dake shi. Tana so ta yi magana amma bakinta ya yi nauyi, zuciya ta danne duk wani karsashi nata. Sadiq yana gefe ya raɓe sai kuka yake yi gwanin ban tausayi. Da hannu ta yi masa da alamar ya zo, ba musu ya matso ta. Ta haɗa su ta rungume su tana ƙoƙarin rarrashin su. Cike da tausayawa Sadiq ya ce, "Mamma, kenan Mary ta mutu?" Ido ta zuba masa cike da tausayi, sai a lokacin wasu zafafan hawaye suka gangaro kan kumatunta. Girgiza masa kai ta yi da ƙyar ta ce, "A'a, ban sani ba, amma za ta dawo, ba za ta mutu ba, za ta dawo." Mirsad kuwa kuka ya sha sosai har sai da bacci ya ɗauke shi. Ko da suka dawo babu wanda ta kalla bare ta tambayi lafiyar Mary. Ta sha wahala sosai ta yi jinya. An goce mata maɗaukai, ga buguwa da ta yi, ga duka, hakan ya sa ta yi ta rashin lafiya a lokacin. Don haka Hajjo ta ce ba za ta bari a kashe 'yar mutane ba, tunda yarinyar tana da fitina, ita kuma uwarta rashin haƙuri, don haka sun samu ta ji sauƙi da ƙyar, ba za ta bar mata ita ba, gara ta zauna a wajenta kar ta je ta kashe ta a banza. Hakan ne ya sa ba ta taso a wajen Mamma ba. Sai dai Sadiq, sai dai Faruk, shi ya sa ba kowa ne yake gane tagwaye ne ba. Shi kuma dama jikin manya gare shi, ba za ka taɓa cewa tsaran Mary ba ne, sai dai ka yi tunanin ƙanwarsa ce ta biyu ko ta uku. Wannan kenan. Ci gaban labari. Mary tana kwance ta tayar da kai da cinyar Hajjo. Hanifa ta yi sallama cike da wauta da gudu Ta yi kansu tana shirin faɗa musu. Da sauri Mairo ta zame ta yi gefe tana yatsuna fuska. Hanifa ko ta faɗo jikin Hajjo tana cewa, "Ye kakata, kakata, na yi kewarki wallahi." Hajjo ta ce, "Ke dalla, kina nema ki karya min ƙafa, a hakan kika yi kewata?" Dariya ta yi ta rungumo Mary tana cewa, "Masoyiyata, ina ƙaunar ki ƙanwata." Ture ta Mary ta yi cike da takaici ta ce, "Ni ba na son iskanci, ai ni ba namiji ba ce da za ki dinga yi min irin wannan haukan." Hanifa ta taɓa baki tare da cewa, "Ai gani na yi babu bambanci tsakanin ke da mazan, shi ya sa ma nake tunanin ko ke namijin ce." Maganar ta taɓa zuciyar Mary sosai, amma sai ta yi shiru kawai. Daga baya ma tashi ta yi ta ba su gurin. Ita ma Hanifa ganin Mary ta tashi sai ta bi ta. Takaici kamar ya kashe Mary. Ita a rayuwa ta tsani takura, ita kuma Hanifa halinta kenan. Tsaki kawai take ja har Hanifa ta gaji ta ce, "Mary, wai me yasa na ji kina ta tsaki ne?" A kufule ta ce, "Ba komai." Taɓa baki Hanifa ta yi tare da sakin murmushin ƙeta. Babu wadda ta ƙara tanka wata, sai ma waƙa da Hanifa ta tsira. Mary ta kalle ta kafin ta ce, "Hanifa, kin san wani abu?" Ta ce, "Na'am masoyiya, sai kin faɗa." Tsaki ta yi ta ce, "Wallahi kwata-kwata ban son zuwanki, ban son zuwanki, Allah ma ya sani." Hanifa ta sheƙe da dariya har da shewa kafin ta ce, "He yarinya, ai tukunna ma kuma haka za ki ganni ki ƙyale ni. Kin ga tabbacin na gagara kenan." Shiru Mary ta yi tana juya kalamanta kafin ta yi murmushi ta ce, "Gaskiya dai kin gagara, amma ga wanda kike gabansu. Ni ban ɗauke ki a matsayin wani abu ba da zai tsaya min a gaba. Da zai tsaya min a gabana har ya gagare ni. Kawai kallon mutum nake miki kamar kowa. Don haka idan kina tunanin za ki iya gagara ta ma ki daina. Ma'auninki bai yi nauyin da zai tare min wani abu ba." Harara Hanifa ta maka mata cike da takaicin maganganunta. Ba haka ta so ba. Ita a nata tunanin ta faɗa mata magana, amma sai ta ji ta rama. Ƙoƙarin maida abin wasa ta yi ta maraice ta ce, "Kuma sai ki faɗa min magana, ai ba cewa na yi ki zage ni ba." Dariya Mary ta yi tana cewa, "Hanifa duniya, ai ki sha kurminki. Ni ma ba magana na yi ba. Kawai dai wasa ne. Haba, ai ni ban zage ki ba. Ke ce kika zagi kanki, kika faɗa wa kanki magana. Kin ga to da hakan nan zai fi sauƙi. Kawai ki kulle bakinki idan za mu yi hirar duniya. To idan kuma labarin baƙin kishin naki za ki bani, ina sauraro." Tsaki Hanifa ta ja, tana binta da wani shegen kallo kafin ta ce, "Haba dai, kin yi kaɗan in zauna ina baki labarin kishina." Mary ta ce, "Ehe, ana yi muna jin daɗi wallahi, ko a jikina. Sai dai in kar a kuma, amma aikin gama ai ya gama. Ko yanzu ma kin ƙara faɗa min wani daga cikin kishin naki. Ke ki kwantar da hankalinki, in dai akan ya Mirsad ne, ni ba zan yi kishi da ke ba. Idan zai aure ni to ki tabbata babu batun aure tsakanin ke da shi. Gara ma ki yi ladabi sai in bar miki shi. Tunda ina da ya Allu ɗina mai ƙaunata, kyakkyawan fure, kyakkyawan fure na, Allah sarki, na san yanzu yana can yana tunanina." Hanifa ganin lamarin Mary ƙara girmama yake yasa ta ja dogon tsaki ta fice daga ɗakin tana harbin iska. Mary ta fashe da dariya ta tashi ta fara rawa ita kaɗai ba tare da waƙa ba. Yau ta kasance ranar da kowa zai hallara a gidan Ajjo, mata da maza da iyayensu da 'ya'yansu, kamar yadda suka saba lokaci zuwa lokaci. Sukan haɗu a gidan domin ganawa da juna. Hakan yana ɗan taimakawa ta wani ɓangaren ta wajen zumuncinsu. Sai dai wasu duk da hakan ba sa shiga hanyar wasu. Mamma ce ƙarshen zuwa, kamar yadda suka tsara ita da Faruk da Mirsad. Lokacin gidan har ya cika, kowa abin da ya dame shi yake yi. Da yake yaran suna bala'in son ta, duk da huɗubobi da iyayensu suke musu, hakan baya sawa su juya mata baya. Suna ganin ta kowa ya fara murna. Masu zolayarta suna yi, masu yi mata barka da zuwa suna yi. Mary tana ji an ce ga Mamma nan ta fito da gudu tana murnan ta nufi wajen Mamma. Buɗe hannu ta yi tana dariya. Mary ta ƙaraso da murna tana za ta haye Mamma, amma sai ta kauce. Sai lokacin ta lura da ba ita Mamma take wa wannan ba, Hanifa ce, ita kuwa da gayya take mata dariya har ta kashe mata ido.
Su Yusuf duk sun lura da abin da ya faru, don haka suka fara yi mata ihu suna tsokanar ta. Kunya da takaici kamar su kashe ta. Ta yi sim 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 ta koma cikin gidan jiki a sanyaye. Tun daga lokacin ta fara shan jinin jikinta, don da alamu Mommy ta yi mata kwanton ɓauna ne. Don haka duk ta nemi walwalarta ta rasa. Tana daga gefe tana kallon yadda Mamma take ta fara'a cikin mutane, tana so ta je sai dai tana jin tsoro. Da ƙyar ta yi ta maza ta matsa kusa da ita. Ta zauna ƙasa-ƙasa da murya take cewa, "Mamma, ina kwana?" Sai da ta kalle ta tsaf sannan ta kau da kai ba tare da ta ce uffam ba. Jiki a sanyaye ta ƙara cewa, "Mamma, yau me kika taho min da shi?" Yanzu kuwa ko kallonta ba ta yi ba, hakan ba ƙaramin sanyaya mata jiki ya yi ba. Haka ta yi ta surutu ita kaɗai amma ta ƙi ko kallonta. Umma Abdul ce ta kalle ta ta ce, "Mamma, Halima tana yi miki magana fa amma kin yi shiru." Murmushi ta yi ta faɗa mana, ba kunne ke ji ba? Umma Abdul ta rausayar da kai ta ce, "Ai na ga sai share ta kike yi ne." Ta ce, "Oh, to ai yanzu dai ina jin ta." Kallon Mary ta yi ta ce, "Ina jin ki, faɗi." Mary kamar ta yi kuka haka ta ƙara gaishe ta. Amma sai ta tashi ta bar wajen tare da cewa, "Bari na je wajen kaka." Kamar ta ƙwallara ihu haka take ji, amma sai ta danne ta tashi daga gurin. To masu sauraro, a nan za mu dakata.